To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na bayyana muku cewar a yau mun karɓi bakoncin Honorable Kulu Muhammad Tahir, wanda take kuma 'yar siyasa ce. Kamar yadda na bayyana muku cewar wannan ba shine karon farko a cikin shirin ba, domin kuwa a kwanakin baya ma kun gan mu tare da ita, kuma daga ofishin nan na wato baba kuma jagaba kuma baban ba da mama, wato Injiniya Dr. Kailani Muhammad Jajirtacce, kuma gwarzo a tsakanin gwaraza, wanda na san dai shekaru 20 idan kana kallon kafafen watsa labarai da mujallu da jaridu, ka san waye Injiniya Dr. Kailani Muhammad da irin kuma guduma da yake ba kowace gwamnati, domin kuwa da shi ake kafa ta, ake kuma yake ba da tashi gudumawar sosai. A yanzu za mu, kafin mu bayyana wasu muhimman batutuwa da ki ga cewar a yanzu, ranki daɗe, barka da shigowa cikin shirin.
Barka ka dai.
To alhamdulillahi, honorable, a kwanakin baya mun tattauna wasu muhimman batutuwa. Yau dai gashi a kwana a tashi ba wuya wurin Allah Subhanahu wataala, yau gashi wannan gwamnati taku ta cika kwanaki 100 da yan kai a cikin wato akan karagar mulki, baya ga zuwa wato a kotu da kuma tabbatar da nasarar shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban kasa, inda jami'an adawa ba su yadda ba, suka garzaya suka wanke kafansu zuwa wato kotun ɗaukar ƙara, wato daga wannan kotu din sai ita sai Allah ya isa. Amma yanzu mu duba na ɗaya mukamai da ake ta yi a cikin wannan gwamnati ɗin, musamman waɗannan ɗaya da aka yi ta yi a baya ɗin nan, a misali daga abin da ya shafi wato minista na matasa da aka yi, wanda da yawa wasu sun sa ran cewa akwai wasu wanda suna ganin sun cancanta, to amma ba mu san ina gizo ke saka ba. Ya gamsuwanki da waɗannan ministoci da a yanzu haka suke tare da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, suka fara gudanar da ayyukansu a ofishoshinsu daban-daban? Ya gamsuwarku da kamun ludayinsu?
Eh to, assalamu alaikum mutanen Najeriya.
Hada wajen Najeriya, domin ana kallon mu a wasu
Ok, to har da wajen Najeriya, especially mutanen mu Hausawa ko?
Yawwa, ƙwarai da gaske.
To kamar dai da farko ka san shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ɗan siyasa ne wanda ya san siyasa, ya ƙware akan siyasa, kuma ya san aikinsa, ya san me yake yi. Kuma a lokacin da ya shigo, Allah ya bashi wannan kujera, ya yi ƙoƙari ya naɗa ministoci cikin lokaci ba tare da an wahala ba, kuma ba tare da an ɗauki tsawon lokaci kamar yadda aka yi a baya ba. Sannan waɗannan ministoci da ya zo ya ɗora ya ba su waɗannan mukaman, ya san za su iya, don na tabbatar da in bai san za su iya ba zai ɗauke su ya ɗora akan wannan mukaman ba. To saboda ya san su wane ne su, kuma ya san jajircewansu da kuma ƙwarewansu a kan harkar siyasa, to shi yasa ya zaɓo su ya ba su wannan mukaman da cewa ya san za su iya riƙe wa'annan mukaman da ya ba su, za su yi ƙoƙari su yi aiki. To lokacin da kuma yanzu gashi an zo an ba su mukaman, sun fara yin aiki. Gaskiya suna ƙoƙari. A ɗan kwanaki kaɗan da aka ba su wannan mukaman, sun fara yin abubuwa wanda ni dai a ganina suna ƙoƙari. Kamar yanzu minista ta humanitarian ta fara zuwa, ta fara hoɓɓasa, ta fara tafiye-tafiye, tana bi state by state, tana ganin abubuwan da state ɗin suke ciki da kuma yadda za ta tallafa ma mutane. To kuma tana nan tana ƙoƙarin haka. Sannan akwai wasu ministocin da su ma sun fara ayyuka akan yadda za su taimaka ma mutane da kuma a farfado da tattalin arzikin ƙasa.
Kwarai da gaske. Idan kika duba, kin yi magana cewar ita minista ta jinƙai Betta Edu da take magana misali irin ayyukan da take ta yi, domin mun ganta a jihar Borno da wasu jihohi tana lallaka da kuma zazzagayawa domin ganin cewar ya abubuwan suke tafiya. Amma ya gamsuwar ku da yanda musamman ganin cewar shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya alkawari zai tafi da mata da matasa a cikin wannan mulki?
Nashin zuwa yanzu kuna ganin Asiwaju ya cika wannan alkawari da ya yi na tafiya da ɓangaren abin shafi mata da matasa, wanda zai ba su kaso na mukamai masu yawa?
Haka ne, ya cika alkawari. Saboda kaga an fara naɗa SASA ɗin nan, to akwai mata da yawa a ciki. Sannan kuma ita tana ta ƙoƙari, duk inda ta je takan tsaya ta duba matsalolin mata, kuma takan yi ƙoƙari a duba yadda za a yi a taimaka musu, a tallafa musu. Sannan wasu mukaman da ya bayan na SA akwai mata a ciki, matan kuma suna ƙoƙarin tallafa ma 'yan uwa mata, ganin cewa mata da yawa an basu a baya kuma ana cikin talauci. Suna iyaka ƙoƙarin su su ga cewa an farfado da wannan tattalin arzikin ƙasa saboda mutane su amfana. Sannan kuma kamar yadda ka yi magana a ko ya cika alkawarin shi akan abin nan ba mata mukamai, to kaga akalla mun ga gwamnan Neja, ba wannan Bago, ya naɗa mata wurin 100 da wani abu akan abin nan ɗinsa. To kuma matan suna nan suna ƙoƙari, suna ta bada mamaki saboda aikin da suke yi. To gaskiya ma sun fi maza ƙoƙari. To kuma dama an faɗa, duk lokacin da aka samu mace ta riƙa wani mukami, to fa tana yin huɓɓasa fiye da namiji. Saboda me? Saboda kasancewan ita ta san damuwar kowa. Mace ta san damuwar mijinta, ta san damuwar 'ya'yanta, ta san damuwar mata 'yan uwanta da dai sauransu. To amma ko maza wani lokaci kanku kawai kuka sani.
Tare ki da daidai wannan gaba da kike ta magana da ba sa ce mu shiga can cikewa, na so da a ce kamar maza guda biyu da na watakila za mu fi kare kanmu, amma watakila idan ke kalli nan waje za ga namiji ɗaya da a cikin wajen na mata suna da yawa. To mu kalli abubuwan da kika yi magana. Kwarai da gaske mata suna ba da gudumawa sosai, domin kuwa ko da a zamantakewa ne ana ganin cewa idan ka samu mace ta gari, watakila ka samar da al'umma ne ga baki ɗaya. Shin ya zaki kwatanta irin daman da ake sau da dama ba a cika, wato irin ana baya baya da bawa mata mukami ko a siyasa ko kuma a gwamnatance? Zaki ga har ko da a ma'aikata ce mace ta kai darakta ko kuma permanent secretary, sai ki ga ana wani makarkashiya, ko kuma ko da irin ta zama ita ce ya kamata a ce mace ta gusa, wanda na gabanta ya gusa, a ce ita ce za ta zama shugabar wannan wajen, sai ki ga ana ta wani kwana-kwana, sai ki ga an gagara sanin ina aka dosa. Shin kina ganin cewar irin waɗannan ababe zuwa yanzu kan magiya waye, mata suna samun irin waɗannan damammakin, ana ba su waɗannan cikakkun damammaki domin ba da tasu gudunmawa kamar yadda kika yaba mata kika koɗa su?
Eh to, ka san a baya da ba sa barin mu muna samun mukamai.
Su Suwaye?
Su mazan.
To.
Duk abin da aka ce, ko yanzu ma suna yi mana wannan makarkashiyan da kake faɗa. Saboda kaga dai na hito takara, a makarkashiyan ne aka kada ni saboda ni ina mace. Mu mata da muka fito takara mu wurin 1,800 da wani abu.
A ƙasa ga baki ɗaya.
A ƙasa baki ɗaya, amma ina tabbatar maka mutum mata 100 ba su samu mukamai ba.
Ba su samu wannan
Ba su samu wannan nasarar cin zaɓe ba saboda maƙarƙashiyan da su suka daɗe suna yi muna, kuma har yanzu suna yin shi.
To amma kuma Honorable, ana ganin cewar ƙuri'a yana wajen mata, to me yasa matan ba sa zaɓen ku?
Eh to, ai su suna akwai munafurci da suke yi, suna ɗauke hankalin matan namu, ba sa zaɓen mu. Eh, akwai abubuwan da suke yi a ƙasa sosai kuwa.
Akwai dabarun da ake ta yi.
In ba haka ba, ka san dalilin da yasa suke kakkare mu? Sun san cewa idan muka je wurin sai mun yi abin da ba su yi ba. Saboda me? Muna da tausayi. Mu mata Allah ya muna tausayi kuma da son taimakawa, muna son taimakon al'umma. Mace ce fa za ta ga yaro yana cikin wani hali, ba ɗanta ba ne, sai ka ga nan da nan ta rikice tana neman yadda za a yi a taimaki wannan yaron. Ba kamar maza ba, namiji shi ba ruwan shi, zai ce kila ma mutumin banza ne, a tafi a ƙyale shi. Amma mace ba za ta ga ko ba ɗanta ba ne, ba ta ma san shi ba, wallahi in ta ga yaro cikin wani hali sai ta tsaya. So don haka Abin da ya sa su suke ta nesa-nesa da ba mu wa'annan mukamin, suna ganin idan sun ba mu za mu fi su huɓasa, za mu fi su yin abin da ya dace. Su kuma suna gudun kada a ce sun kasa.
Amma honorable, a ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. An ba wa mata dama a baya, kamar irin su Diezani Alison Madueke, an ba ta ministar wato albarkatun man fetur, da an ba ta ministan wato ma'aikatar man fetur a ƙasar nan. Mun ga irin su Okonjo Iweala, an ba ta ministar kuɗi. Mun ga irin su ga su Sadiya Umar Faruk wanda ta gushe dan kwana-kwanan nan, amma ga wasu zarge-zarge wanda ake ganin cewa da ba a dan rasa ba.
Eh to, gaskiya zarge-zargen nan da ake musu, wani lokaci mazan ne fa suke zuwa su Eh wallahi, sai ka ga mace ta ɗauko aiki, za ta yi aiki, ta yi abin da ya dace, amma sai su zo kuma Eh mana, su yi mata ingiza mai kantu, suna tuttura ta tana yin abin da bai dace ba.
suke ummul aba'is. sai su mata ingiza mai kantu.
Duk da yake kun san an ce muna da rauni, shi yasa in ba haka ba, ni yanzu ina kira ga mata, duk lokacin da mace ta samu mukami, ta ga tana iyakan ƙoƙarinta, ko da mijinta ne ya zo yana ba ta shawara kada ta yi abin da ya dace, to kada ta yadda.
Kar ta saurare
Kar ta saurare shi, saboda me? Tana wurin ne don saboda al'umma, tana taimaka ma al'umma. Al'umman nan idan ta taimake su, duk da an ɗora ta ne a wurin saboda ta yi, za ta samu lada. Saboda idan bata bi son zuciya ta toshe abin da ya kamata ta ba al'umma ba, in ta yi abin da ya dace, za ta samu lada.
Kwarai da gaske.
So don haka taimakon al'umma wani abu ne wanda addinin Musulunci da kowane addini ma ya nuna mana cewa mu yi taimako.
Kwarai da gaske.
So don haka idan aka baki mukami, kika ga mijinki yana ta tattare ki, yana hana ki da ki taimaka wa mutane, ki gaya mishi, "Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, an ɗora ni wurin ne don in yi taimako, kuma zan yi."
Ashe ko second tenure ba za ta je second tenure ba kenan.
Ato ba damuwa, in dai ta yi, ta taimaka ma mutane, ta samu lada. Kuma mutanen da ta taimaka ba za su manta da ita ba. Za su yi mata addu'a.
Kwarai da gaske. Ta ba honorable, mu kalli wannan ɗaya mukamai da shi shugaban kasa ya yi a cikin satin nan na wato ɓangaren matasa. Shin ya cancantar waɗannan, musamman ma shi wannan matashi daga da wannan matashi, wanda dukansu babu wanda ya fi ya kai shekara 50 a cikinsu?
Haka ne, kamar wannan matashiya da aka ba a minista ta youth ko? Gaskiya ita dama tun farko mun samu labarin cewa mace ce wadda ta jajirce, tana ƙoƙari tun inda take aiki, tana ƙoƙari, tana taimakon mutane, tana tallafa mutane, sannan kuma tana ma ɗora mutane akan ayyuka, tana yi musu hanyoyi suna samun aiki, waɗanda suke da buƙata na kuɗi ko na abin nan za su yi wani abu da zai taimaki rayuwarsu, tana yi. An gaya mana tana da NGO, tana taimaka ma matasa, tana taimaka ma mata waɗanda suna gidan miji ba su da abin yi, tana taimaka musu da sana'o'i. In ta koya musu sana'a, sai ta ba su kuɗi su ɗora a kai, su ci gaba da yin abin nan sana'a yadda za su taimaki iyalinsu.
Na'am, sun samu jari.
Sun samu jari. To kaga ire-iren waɗannan dama su ya kamata a ba mukami. To yanzu da aka bata mukami, to za ta faɗaɗa abubuwa da take yi. Saboda me? Saboda tana wurin da za ta taimaki mutane. Kuma da aka ma bata minista na youth, dama youth ɗin su ne ya kamata a taimaka. Matashi in bai da abun yi, matsala ne a ƙasa. To amma idan aka ba su aiki, aka ba su sana'a yi, aka ɗauke su aikin gwamnati, aka ci cusa su suna da abin yi, sai ka ga an zauna lafiya, kuma za ka ga ƙasa ta ci gaba.
Na'am, to ranki daɗe, a kwanakin baya a kin tsaya takara a wannan zaɓe da ya wuce na shekarar 2020, kin nemi tsayawa takara, Allah bai yi ba, wanda ke kika ɗauki abun a matsayin cewar Allah bai yi ba, dama akwai maƙarƙashiyan wasu a ciki. To mu ɗauka aka haka dai Allah bai yi ba. Shin ya ke gamsuwar wato misali wanda yake wannan mukami da yake ne, shin irin abin da tunaninku ya zo ɗaya, irin abin da kuke so ku samar wa al'ummar birnin tarayya Abuja da irin ababe da kuke ganin za ku kamfato wa mutane ribar demokuraɗiyya domin samar musu jin daɗi da kuma walwalarsu, shin ra'ayinku ya zo ɗaya dangane da kamun ludayin wanda ya samu nasara a kanku?
Eh to, Gaskiya ba na ce ra'ayinmu ya zo ɗaya ba. Saboda mu dai mata ne.
Ina gizo ke saka.
Mu mata ne. Mu kuma mun fi tausayi, mun fi duba halin da al'umma take ciki. Shi kuma namiji ne, duk da dai mazan ɗin suna taimako gaskiya. To amma yanda mu za mu tsaya mu yi tunanin yanda za mu tallafa ma jama'a, shi ba zai tsaya yi wannan tunani ba. Kasancewan shi namiji, ka san su maza idan suka samu mukami burin su su saye manyan gidaje, manyan motoci, a wuri mata da yawa da dai sauransu. Amma wasu ne. Gaskiya akwai maza da yawa waɗanda suna yin abin da ya dace. Kaga kamar yanzu a shugabanmu, Injiniya Dr. Kailani, shi fa ɗan siyasa ne wanda yake ya daɗe yana gwagwarmaya a wurin siyasa shekara 20, yana fitar da kuɗinsa, yana taimakon mutane, yana kuma taimaka ma gwamnati zance, tunda yana taimakon APC ai ya taimaka ma gwamnati. Sannan bai bar wannan abun ba saboda zuciyar shi taimako kawai ne a zuciyar shi. Kowane lokaci yana so ya taimaki al'umma, halin da ake ciki, ya fitar da mutane cikin halin kuncin rayuwa. Har gobe maganan nan da nake ma, bawan Allah nan taimako yake. Kullum za a tara jama'a, a ba su kuɗaɗe, a koya musu sana'o'i, a yi musu abubuwa da dama. To kaga yana ɗaya daga cikin mazan da suke yin abin da ya dace.
Na ƙwarai da gaske. A to zuwa yanzu tun da kika taɓa batun ɓangaren shi, wato a shi DG, wato Dr. Injina Kailani Muhammad, zuwa yanzu yaya gamsuwar ku? Anya jam'iyyar ku ta APC bata dawo inuwar giginya ba na nesa ne yake shanta, wanda har zuwa yanzu akwai mutane ɗaya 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 da muka sani kusan mutum 40 sun wahala ma wannan jam'iyyar, iya wanda mu muka sani ne, amma har yanzu shiru kike ji kamar an aiki bawa garin su. Wasu ma wanda suna ganin cewa wataƙila shafaffu ne da mai, wataƙila su wanda ma ana ganin cewa ba a ma ji ɗuriyar su ba, kawai sai aka hango su kawai a fadar shugaban ƙasa. Wataƙila gudumawa wadda suka bayar bai kai waɗanda waɗannan su kuma mu a namu binciken da hasashen suka yi ba, amma har yanzu shiru kike ji kamar an aiki bawa garin su. Shin ya kuke kallon ko abin ta wani fuska?
Gaskiya siyasa ta gaji haka. Sai ka ga waɗanda suka yi wahala aka yi gwagwarmaya da su, sai ka ga an aje su baya, an ɗauko waɗanda ba su sha wahala ba, ba su ma san yadda abin yake ba, an ɗora a wurin. To amma shi shugaban ƙasa na yanzu, shi yana kwatanta adalci. Kuma an bar a shi shugabanmu a baya saboda me? Saboda bawan Allah nan ya daɗe yana gwagwarmaya, yana kashe kuɗi, yana taimaka ma jama'a, yana yi ma APC hidima. To barin shi baya ɗin nan da aka yi ba a bashi mukami ba kawo yanzu, muna bakin ciki da wannan abu.
Ko mabiyansa da masoyansa.
Muna kuma mamaki me yasa har yanzu ba a bashi mukami ba, wanda ina tunanin akwai gwamnoni da yawa da ya fi su taimaka ma jama'a, amma su an ba su, shi ba a bashi ba. To amma shi shugaban ƙasa ya san masu yi masa. Ni na san insha Allahu ba zai bashi haka nan ba. Duk da dai abubuwa sun yi ma shugaban ƙasa yawa, muna kira ga shugaban ƙasa ya duba irin abubuwan da Injiniya Dr. Kailani ya yi tun a can baya, shekara da shekaru ba a bashi mukami ba. To muna kira ga wannan lokacin shugaban ƙasa ya duba ya ga gwagwarmayar da ya yi har yau, kamar yadda na gaya maka, har gobe yana kashe kuɗi. Jiya muna ofis ya kakkashe kuɗi. Kullum idan muka je ofis za a tara mutane bayan Allah a taimake su. Kuma yau ma in dai da rai da lafiya, ina sa ran idan muka je ofis zaka ga ya tara mutane, ya babba su kuɗi, ya taimake su.
Allah sarki.
To muna sa ran insha Allahu a shi shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ba wannan bawan Allah mukami. Ko ba a bashi minista ba, akwai mukaman da ya kamata a bashi, wanda idan aka bashi zai iya tallafa mu mutane.
A honorable, a daidai kan wannan gaba ɗin, wasu idan suka je kina batun maganan mukami, mun san dai Injiniya Kailani ba matsalansa gida ba ne, ba matsalarsa mota ba ne, ba matsalan abin da zai ci ba ne. Suwa kuke so ya wakilta?
Muna so ya wakilci al'umma kamar yadda ya saba yi.
Injiniya Dr.
Ba shi mukami din ba shi za a ba ba, al'umma za a
Kailani Al'umma za a ba. Ai shi injiniya shi Injiniya Dr.
Saboda dama mutum ne mai
Kailani, idan aka ba shi abin nan mukami, an ba wa al'umma ne. Yau idan ka je gidan shi Kaduna, ko yana nan ko baya nan, zaka ga ana dafa abinci, ana cika kuloli, ana fita da shi, ana raba ma jama'a.
Ce lallai ki ce in zan je Kano zan
Ko yana nan ko baya nan, har gobe nake gaya maka wannan magana. To haka kuma a nan, nan za a zo ofis, mutane za su taru sama da 100, 200, zai fitar da dollars ya ce gashi a je a canja araba. Ba gwamnati take bashi kuɗi ba, babu mai bashi kuɗi. Yana da business ɗin shi da yake yi, kuɗi suna shigo mishi tunda ɗan kasuwa ne, yana kasuwanci.
Kwarai da gaske.
So don haka a shi Injiniya Dr. Kailani, idan aka ɗauki mukami aka bashi, al'umma aka ba. Saboda duk wani abun da zai yi shi ne domin al'umma, kamar yadda ya saba yi.
Kwarai da gaske.
Har gobe bawan Allah nan yana samun mu mutane aikin gwamnati, yana koya ma mata da maza sana'o'i, ana ba su kuɗi suna bakin ɗin sana'a su da dai sauransu. Ka gani irin waɗannan mutanen su ya kamata a dinga ba mukami. Don haka ina kira da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taimaka ya ba shugabanmu mukami, saboda shi ya cancanta ma a bashi mukami. Akwai waɗanda suka shigo wanda aka ba wanda ba za su taɓa yin kwatan kwatan abin da Injiniya Dr. Kailani zai yi ba. Don haka da Allah a duba a gani. Muna sa ran insha Allahu kila idan za a ƙara ministoci, to a ɗauko shugabanmu a bashi wannan ministan, saboda insha Allahu in yana can za a sha mamaki.
To lallai da ki ce za mu sha jarmiya. Ta wannan haka yake. Masu kallon shirin siyasar mu a kenan da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tare Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda tattauna nan take kasancewa tare da Honorable Kulu, wato a kun da ji wato Honorable Kulu, wato a Tahir Muhammad, irin batutuwa da muke ta tattaunawa dangane da abin da ya shafi siyasa, musamman ma waɗannan naɗe-naɗe na mukamai da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake yi, wanda kuma kun ji da yadda aka bar su a baya, musamman ganin cewar irin gogewa da kuma jajircewa da suka da irin guduma wadda suka bayar. Ranki daɗe, a gurguje kafin mu je ga masu kallo, sau da dama za ki samu hatta mata yawanci sukan fito su zauna a layi, su ne a layin siyasa, su ne a layin kada ƙuri'a, su zauna su wuni, a je a yi wanke-wanke, a yi shara, a dawo, a yi girki, a koma. Amma kuma da zaran an ci zaɓe, wasu 'yan majalisan sun tafi, ba za su sake waiwaitan su ba, sanatocin ba za su sake waiwaitan su ba, gwamna shi kenan bai sake zuwa wannan ƙauyen ba, shugaban ƙasa kan dama bai shiga wannan lungun ƙauyen ba, bantana ce ya musu alƙawari. Shin ina gizo ke sa yaushe za a kawo ƙarshen waɗannan al'amura, yadda ake barin mata a zo a ba su taliya, a ba su ɗan sukari, ɗan gwangwamin shinkafa, shi kenan an tafi an bar su, haka za a tafi?
Eh to, kamar yadda dai na faɗa a baya, ya kamata su mata yanzu su farga, su yi kishin mata 'yan uwansu.
Tofa.
Namiji ne ya je ya roƙe ku, don Allah ku yi haƙuri ku jefa mana ƙuri'a. An samu ɗan wani abu an baku. Ya zo ya samu nasarar cin zaɓe, ya je ya zauna a wannan kujera, an ba shi kuɗi ya muku aiki, ya handame kuɗi.
Tofa.
Sannan kuma wani shekarun zai dawo ya zo yana roƙon ku ku zaɓe shi, ko kuma sai ku zaɓe shi, kun san ga mata 'yan uwanku suna neman wannan kujeran.
Tofa.
Ƙuri'a yana ga mata. Idan lokacin jefa ƙuri'a ya yi, idan ka ga layin mata sai ka sha mamaki. Maza ba sa fitowa zaɓe.
Ba sosai ba.
Ba sa fitowa zaɓe, sai ka ga wurin kashi 70% duk mata ne. To me zai hana ku yi kishin 'yan uwanku mata, ku dinga jefa ma mata ƙuri'a? Mazan sai su zo su yi muku daɗin baki, a baku ɗan taliya da ɗan magi, sai ku je kuna jefa musu ƙuri'a. Alhalin mu ga mu mata wanda idan kun zaɓe mu za mu yi muku bazata, saboda in kuka zaɓe mu muna wurin, to za mu yi muku abin da ba za ku taɓa mantawa da mu ba, kuma za ku san cewa lalle kuna ƙasar ku Najeriya, yanzu kuka san kuna zama a ƙasa, kuna ci gaba, ƙasa ta ci gaba.
Kin ga ko za mu iya cewa idan suka zaɓe ku, dama kun ce ciwon ya mace dama na ya mace.
Yawwa, ciwon ya mace.
Ya zo daidai da
Kwarai kuwa, za mu yi ƙoƙari mu ga mun tallafa ma mata, mu ga cewa mata sun fito su ma ana yi da su. To amma Abun mamaki, sai su kauce mana lokacin zaɓe, sai su je su zaɓi maza. Ni ba wai maza ku yi haƙuri, ba wai yana cewa ba ku da kirki ba, amma dai mu mun san cewa ciwon mace na mace ne. Abinda za mu yi ma mata 'yan uwanmu ko ba za ku yi musu ba, saboda kuma matan suke zaɓen ku idan an je jefa ƙuri'a, amma babu ruwan ku idan kuka tashi matan mamunta kuke yi da su. Don haka ku yi haƙuri, ba wai ina ɓata ku ba ne. Ku yi haƙuri, ku mazan mu ne, ba yadda muka iya da ku, kuma muna ƙarƙashin ku, dole mu yi biyayya.
Ƙwarai da gaske.
Amma dai mata, ina kira gare ku, duk lokacin da aka sake hitowa zaɓe, to ku zaɓi mata 'yan uwanku. Inda kuna zaɓen mata 'yan uwanku, to da ba kwa shiga matsala, saboda mu muna tausayi, za mu taimaka muku. Wayancan kuma in sun zaɓe ku shikenan, in bayan kun gama zaɓen su sai su tafi kawai su ta abubuwan su, maza 'yan uwansu ma suka sani. Tunda ke kina mace ma kina cikin gida, ba zai bi ki har cikin gida ya taimake ki ba. Mu kuma a matsayin mu na mata za mu iya bin ku har gidajen ku mu taimaka muku. To don haka.
Kwarai da gaske. To a zuwa yanzu menene ya kamata idan ke duba shirye-shirye da ita gwamnati tarayya take fitowa, musamman ma ganin cewar zuwa yanzu kusan an raba jihohin nan naira biliyan 2 a matsayin kuɗaɗen tallafi domin rage wa al'umma raɗin da suke ciki? Wasu jihohi tuni sun yi nisa a wajen rabon wasu 'yan kayayyaki waɗanda su ɗan rage musu ɗan raɗaɗin abin da suka shiga. Shin akwai wasu abubuwa da yake gani ya kamata a ƙirƙiro misali domin taimakawa musamman mata da matasa, musamman mata a gidaje za su iya koyon wasu sana'o'i ko wasu ababe?
Sosai kuwa. Ya kamata gwamnonin nan su duba su yi la'akari da talaucin da ke cikin wannan ƙasan da kuma matsatsi da ake ciki. Magana ta gaskiya, mutane suna mutuwa saboda yunwa. Mutane suna mutuwa saboda yunwa.
Subhanallah.
Za ka ga a gida an tashi gaba ɗaya iyali ba lafiya, sannan ba abincin da za a ci, sannan ba kuɗin da za a sayi magani, dole a mutu.
Subhanallah.
An tashi ba abinci, ba lafiya, ba kuɗin da za a sayi magani, sannan mai yiwuwa maƙotansu ba masu shi ba ne da za su taimaka musu. Me kake ganin zai faru?
Mutuwa.
Dole a mutu. So don haka ina kira ga gwamnonin ƙasan nan, don Allah su ƙirƙiro da wasu abubuwa wanda za su dinga tallafa ma mutane. Misali, idan kana gwamna, ai akwai ciyamomi na local government a ƙarƙashin ka. Su ciyamomi akwai kansiloli a ƙarƙashin su. Ku dinga yin meeting, kuna tambayan kansiloli su shiga menene matsalolin mutane su na karkara. Su sun san matsalolin mutanen su saboda su ke shiga cikin karkara, suna ganin abubuwan da ake faruwa a karkara din. So sai su dinga tambayan su abin nan, ciyamomi su tambayi kansiloli, kansiloli su zo ma ciyamomi da magana cewa a karkara kaza babu kaza, matasa suna bukatan, ko kuma a wannan karkara ana bukatan hanya, ana bukatan ruwan sha, a kai musu borehole, ana bukatan a gina musu rijiyoyi, watakila makarantunsu bai da kyau, suna bukatan a gyara musu makarantu, ko kuma a'a, a gina musu makarantu inda ba su da makarantu din, hanyoyi ba su da kyau, da Allah a ciyaman ka gaya ma gwamna, gwamna ya je ya gaya ma shugaban kasa, ba mu da hanyoyi a state ɗinmu, a gyara muna. Ka san wani lokaci in hanyoyi ba su da kyau, to abubuwan da ake kaiwa kasuwa na masarufi sukan yi tsada. Saboda ka shiga hanya, hanya baya da kyau, taya ka ta fashe, kaga dole ka ƙara kuɗin mota.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ka je ka sayi mai mai tsada, dole ka ƙara kuɗin mota. Kai kuma da aka ɗauko ɗan kasuwa, ka kawo kayanka kasuwa, to ka biya kuɗin mota da yawa, kaga dole ka ƙara ma kaya kuɗi. So ta haka ne ake samun ma abubuwa suna hauhawa. Ya kamata a duba waɗannan abubuwan. Su kuma waɗanda suke karkara a rinka kula da lafiyarsu, kuma ana yin irin ƙungiyoyi, a sa su yi irin ƙungiyoyi su dinga zuwa da matsalolin da suke damun su, saboda a rinka tallafa musu da kuɗi su rinka sana'a, ko kuma a buɗe musu masana'anta a cikin ƙauyensu wanda za su Taimaka ma kansu.
Na'am.
So shine abin da ya dace gwamnoni su yi.
Na'am.
Saboda a gaskiya ana cikin wahala. Ina ganin gwamnonin wasu ba su sani ba. Saboda me? Saboda ba sa shiga cikin karkara. A matsayinka na gwamna ya kamata ka dinga shiga karkara, tunda a lokacin da kake kamfen babu irin wurin da baka shiga. Komin nisan wuri, komin lalacewa hanya, kana shiga, kana zuwa ka yi kamfen saboda a zaɓe ka. To amma yanzu ka samu, to kamata ya yi inda ka je ɗin nan ka yi kamfen aka zo aka zaɓe ka, to ka shiga wannan karkaran ka gani wayannan mutanen sun zaɓe ni, to ni kuma me ya kamata in yi musu, ko kuma wani hali suke ciki da zan taimaka musu.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Inda suna shiga sako da lungu suna ganin abubuwan da al'umma yake suke ciki, suna taimaka musu, ai da an ci gaba.
So kuma 'yan So kuma 'yan majalisun tarayya da na wakilai kuma fa?
To ba sa yi. 'Yan majalisun tarayya da na wakilai su ma duk abin nan ɗinsu ɗaya.
An warja ce.
Eh mana, su ma inda kamar suna bibiya yanda suka bibiya suka je kamfen aka ba su mukamin nan suka zo suka riƙe wayannan kujerun, to da a ce suna bibiyan mutanen su, ko da yake ba duka ba ne wasu na yi. Kaga kamar dan majalisar mu a Garba Mai Doki.
Na'am.
Shi har kullum tun da aka zaɓe shi da ya zo ya zauna ya fara aiki, to yanzu ƙauye da lungu yake shiga. Ina ganin yanzu haka a yau ko gobe zai je wani ƙauyen Yawuri. Dama Yawuri Zuru ne nashi constituency ɗin. To wallahi tun da ya zauna kujeran nan, idan ya zauna nan ya yi aiki, to da ya samu ɗan hutu zai je ƙauyukan nan. Ya je ya raba kekunan ɗinki.
Bai manta da su ba.
Ya tun yanzu wata 3 kenan suka yi ko, to ina tabbatar maka kekunan ɗinki da Garba Mai Doki ya rarraba ma mutane ba su da iyaka.
Allah sarki.
Ya raba musu mashina, ya je ya sa an yi ƙungiyoyi. Wannan ƙungiyan sai ya bata kamar miliyan 10, ya ce ku je ku rarraba ku fara yin ɗan sana'a kafin mu sake waiwayan ku.
Na'am.
Haka kuma wata ƙungiya sai ya je ya ba su kuɗi ya ce ku fara sana'a kafin mu sake waiwayan ku. To ina ganin Zuru ya wuri ɗin nan yanzu a cikin wata 3 abin da ya yi, to ba abu abin da za su ce sai dai godiya.
Masha Allah.
Saboda gaskiya ya yi rawar gani, sannan da an yi mutuwa aka gaya mishi zai tafi ƙauye, ko ƙauye ya kai abin nan ne, wallahi in aka yi mutuwa aka gaya mishi zai tafi.
Kuma duk da ma abin da ke faɗa nan duk baya daga cikin aikin ɗan majalisa, tunda shi samar da doka ne. Wannan alfarma ce da yake zuwa ke Na'am.
Baya daga ciki. Baya daga ciki. Idan ya ji mutum bai da lafiya zai je asibiti ya duba mara lafiya, ya tambaya in aiki ne ya biya masa, in kuma magani za a bashi zai biya a bashi magani. Abubuwan da yake yi kenan, wallahi ni yana bani mamaki.
Ki ce dai mutanen wannan mazaɓa ba su tumun da ba su
Kullum ina gani a wa'annan su kullum cewa suke Allah Ubangiji ya kai su wannan lokacin da za a sake fitowa su sake zaɓen shi.
Za su dai ƙara wa mara mara kura aniyarta.
Ƙwarai da gaske. Abinda kullum suke fata kenan.
Kullum kira kike wa sauran mai yan majalisu? Kin ga watakila saboda nashi watakila yana da ido, ko kuma shi mai ido da kwalli ne, watakila inda yake shiga, amma sai ga cewar matsayin su ɗaya da wasu yan majalisu, amma sai ki ga wasu kuma shiru ba komai a mazaɓar.
Kwarai da gaske, kamar yadda ka faɗa, yana da ido, yana da ido. Me idonsa? Duk wani a campaign coordinator nashi da kuma ƙauyukan da suke zuwa ko kuma waɗanda suke wakilta mazaɓarsa, ya naɗa shugabanni a ciki.
Suke mazaɓarsa. Na'am.
Kowane mazaɓa ya naɗa shugabanni 10 waɗanda za su dinga shiga suna jiwo abin nan matsalolin mutane suna kawo mishi.
Matsaloli.
Kuma shi bai ba su shamaki ba, direct idan kuka jiwo matsalolin mutane, kuka san kuka ga halin da kuke ciki, ku zo ku same ni. Wani lokaci sai ya ce ku ɗauko mota ku zo har Abuja ku same ni a gidana ku fayyace min halin da mutane ke ciki.
Allah sarki.
Wallahi haka yake yi. So kullum shi baya da shamaki da su. In ya buga musu, in suka buga mishi waya zai ɗauka kowane lokaci, ko ni dare zai ɗauka. Sannan duk abin da suka gaya mishi matsalolin mutane, nan take Nan take yake gaya musu ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ku je wuri kaza ku karɓi kaza, ku yi abin da ya dace. To kaga idan da sauran 'yan majalisu da sanatoci da rep suna yin wannan abu, da mutane ba za su wahala ba, kuma da an samu ci gaba a ƙasar Najeriya.
Masha Allah.
Yadda ake yunwa, ake talauci, mutane suke ta lalacewa, wallahi idan ka ga mutane akan hanya suna tafiya suna magana, za ka sha mamaki.
Subhanallah.
Sai ka ga mutum ya yi wanka, ya sa kaya mai kyau, amma wallahi yana tafiya na magana shi kaɗai.
Sambatu.
Sambatu, ƙwarai kuwa sambatu. Saboda me? Watakila ya fito bai da abin da iyalin shi za su ci, yana tunanin ina ne zai je ya samu abin da iyali za su ci.
Subhanallah.
Sannan kuma ni abin da yake damuna, ƙasar nan muna da arziki, abubuwa gashi muna da amfani a ƙasar nan, muna da komai ma, muna da arziki, Allah ya muna arziki. Don ni a nawo ta cewa nake duk duniya ba ƙasar da ta kai Najeriya arziki, haka nake faɗa. Me zai hana shugabanni su duba a cikin arzikin da Allah ya bamu, su dinga taimakawa, suna tallafawa, gwamnati ta ɗauki yara matasa aiki? Idan ana ɗaukan aiki yadda ya dace, ba za a zo ana wahala matasa su dinga yin abubuwan da suke yi yanzu ba. Sai ka ga yaro matashi ya gama digiri, wani ya gama masters ɗin shi, wani ya gama NCE ɗin shi, wani diploma, wani ma school cert. Akwai ƙasashen da kana gama secondary school za a baka aiki.
Kwarai da gaske.
To mu Najeriya mun hisa arziki, me yasa mu ba za mu yi wannan abun ba? Bayan haka kuma sai ka ga yaro ya gama karatu, kullum zai zo iyayensa za su taimake shi da kuɗi. Wata rana yana jin yunwa, zai je ya sami gidansu ba a ma yi abincin ba, ya roƙi kuɗi ba a bashi ba. Me kake tunanin zai faru? Sai ya je ya fara tunanin yadda zai yi, yana satan waya da wasu abubuwa, yana abun nan.
Samar kansa mafita.
Crime ɗin da ya yi yawa a Najeriya yanzu, wallahi rashin abin yi ne. Inda za a samar ma matasa abin yi, yara ba za su dinga sace-sace, suna yanke-yanke, suna yin wasu abubuwa na marasa kyau ba. To amma ina kira ga shugabanninmu, don Allah ku farga ku duba. Ni kullum abin da nake gaya muku, ku sani cewa za ku mutu. Shugabancin gidanka idan ka kasa, sai Allah ya tambaye ka, balle shugabancin al'umma. Wannan shugabancin da muke nema ma fa bai kamata ma mu neme shi ba. Duk mutumin da yake neman abu to ba adali ba ne. To amma muna nema. To in Allah ya baka, me zai hana ka yi abin da ya dace, ka taimaka ma jama'a? Wannan kuɗin da ake tarawa, za a mutu. Idan mutum ya mutu, wallahi ba za a bizne shi da kuɗin nan ba. Sannan ma in baka yi sa'a ba, in ka mutu, waɗanda ka ban mu kuɗin nan magada za su je su yi ta yin abubuwa Sharholiya, abin da bai dace ba.
Sharholiyansu.
Kai da kai samu kuɗin,
Gana maka.
ai ta gana maka azaba a cikin kabari. Me zai hana kuɗin nan idan ka tara su, tunda na jama'a ne, ka je ka buɗe ɗan wani ƙaramin kamfani, ka ɗauki jama'a aiki? Ka je ka samu 'yan anguwanku inda motoci ba su iya shiga, ka ɗan yi musu ɗan ƙaramin titi, ka ɗan shafe shi da kwalta saboda su ji daɗi.
Kwarai da gaske.
Me zai hana anguwarku in akwai ƙarancin ruwa, ka kai musu borehole da rijiyoyi, ka yi musu su sha ruwa, su yi maka addu'a, su ji sanyi? Me zai hana? Duk abubuwan nan, kuɗaɗen nan da ake bayarwa na aiki, yadda wasu ba sa yin aiki suna aje kuɗaɗen nan, ba zai yi muku amfani komai ba. Ba abin da zai amfana muku, saboda da zaran kun mutu, kullum abin da za ku rinka tunani, ba ku san lokacin da za ku mutu ba. Kowane lokaci mutum zai iya mutuwa. Kana tafiya, kana cikin mota, kana bacci, kana ofis, kana me, mutuwan nan tana ta zuwa. Muna ta ganin misalai kala-kala. Allah yana nuna muna ishara, amma har yanzu mun kasa ganewa. Ya kamata ku ji tsoron Allah, da gwamnoni da ministoci, har shugaban ƙasan da kowa ma, duk wanda yake da mukamin gwamnati, ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa idan kuka bar mutane da yunwa ko cikin wahala, sai Allah ya tambaye ku. Kuma wallahi ba wasa ba ne, wannan hisabin akwai shi, sai Allah ya tambaye ku. Don haka ku gyara rayuwar ku tun a nan duniya, ku yi taimako saboda ku samu rabo a lahira. Wanda duk Allah ya ba arziki, ya bashi Lahira a hannunsa. To me zai hana ku yi amfani da wannan daman da Allah ya baku, abubuwan da kuke da shi, ku taimaka ma jama'a, ku taimaka ma al'umma? Babu abin da ya fi taimakon jama'a lada. Ka taimake ɗan adam, mutum ɗan uwanka, ka samu lada. Wannan abun ma an yi, wannan abun nasu ne, su suka zaɓe ka da cikin ikon Ubangiji da kuma taimakon su suka kai wurin. To ya kamata da ka samu, da aka baka abin da zaka tallafa musu, to ka tallafa musu.
Na'am, ƙwarai da gaske. To Hajiya, muna godiya sosai ƙwarai da gaske. Zuwa yanzu za mu dan je mu dan numfasa, ganin cewar kin ɗauki tsawon lokaci kira ta bayani, zan ba da dama mu je mu dan kurbi shayi, alabashi don muka da kuma shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda tattaunawa namu take kasancewa tare da Honorable Kulu Tahir Muhammad, wanda yake yar siyasa ce kuma yar gwagwarmaya. Kun dai ji irin da wato shawarwari ta ba wa 'yan siyasa da kuma jan hankalinsu. An ce dai wato a kusan gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Da haka za mu dan je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai da sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan bambirin tarayya Abuja. Galibar wannan aka akwatar talabijin ɗinku, za ku iya shigowa cikin shirin domin ba da taku gudunmawar kai tsaye. Kada kuma tare mata da Honorable a wato Kulu Tahir Muhammad. Ga ma kira na farko a cikin shirin. To assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Fatah, barka da rana.
Barkan ka dai.
Da babban bakuwa, ina muku barka da haka.
To barkan ka da wannan lokaci.
Mai magana na Jabaka ɗan Hausa na Jasir a Kwantagora.
To mutanen Kwantagora, barka da shigowa.
Yawa, kakata na ji ta yi bayanai da dama. Amma ina so kakana kamar ta ɗan mance da zafin da 'yan Najeriya ke ciki dangane da APC.
Wato APC ne ta jefa su?
Yawa, eh, babban APC ce, saboda ta manta da har tana kwatanta mai gidanta Kaila da Kaila ne yana ba da gudunmuwa amma ga jam'iyyar APC.
A'a.
Ai wanda ya ba da, na'am.
Ai al'umma ta ce, bata ce mutanen jam'iyyar APC ba.
A ta ba ta ce, ai bari ka ji, yamma in kuma ka ji da kyau ba da ta ce yana ba da gudunmuwa ga jam'iyyar APC.
Yawwa, na gina jam'iyyar APC.
Gudunmuwa ga jam'iyyar APC ba a biya a yaba mashi ne, a da a koka mashi ne. Saboda jam'iyyar APC ba ta zo da alkhairin da ta wa mutane ba. Sannan ita kakana da take magana ta sani an yi ministan jin kai, an yi ministan kuɗi, duka mata ne. Amma me suka yi a ƙarshe? Ministan kuɗi ta yi cewa ita canjin da aka yi ba ta da labari. To me amfanin position nata? Kaga bai amfani ba kenan.
To ai ba gayyace ta ba ne.
Ah, to in namiji ne barka ji, ba haka ya kamata ya yi ba. To ba ina go bayan maza ba cuta ba ne, amma da ba haka ya kamata ya yi ba. To amma da ya kamata ta faɗa ma mata wani abu guda da ka tambaye ta, ta ce ma mata idan aka sa ku saboda kuna yi saboda Allah. Idan kuka ga aka san haka, ina so mata ku yi designing. Idan mace da ta yi ma mata ga huɗu ba a yi designing, mun yarda da mata tana son mata da ci gaba da kuma mu ɗauki mata mu riƙe ka'in da na'in cewa idan suka yi zo mu zaɓe su. Amma ya mace ana cuta da ita, ka gani kuma ka kwatanta mata tun daga yan gozi ko da waina da su almar da sauƙi duka ka kwatanta mata, wacce ta taɓa yin resigning daga ciki kuma duk manyan position suka riƙa, kaga ma mata ne. Sannan da suke cewa mata su zaɓi mace, ina so kakana ta sani, shin ne yanzu mace ke sani ko mace ko wace iri ce, namiji guda gare ta. Shin mata guda nawa nake da su yanzu? Idan inda mace ba zaman kanta take ba, inda take sai canza ta je. Kin ga mace yawan su bai yi tasiri akan maza ba. Saboda inda nake so mata na ta je wasan na ta je hanyar wajiya. To na yarda da kakana da kike mace uwa ce, uwa ce. Amma mu da kike an ɗauki mata a jihar Neja har 130 da wani abu
Jihar kenan.
To ba mu ci gaba ba, saboda idan da an ci gaba, waɗanda mata da aka ɗauka bai kamata ana kashe ɗiyansu ba, ana kashe uwayensu, ana yamutsa gidajensu, amma kuma ta yi zaune saman mukami saboda shi ake nema. Idan ba su iya, muna so mu ji mace guda da ta yi bayanin cewa abin da ake yi lokacin ganin kaza bai yi daɗi ba, yadda yan bindiga da yadda yan bindiga ta shirya da yadda ake yawan abu don shiryarwa aka yi, ba wai ana so a yi maganin shi ba ne. Ni ne nake zaune, wallahi da za a bani dama na san yadda za a yi. To amma
Ka san da za a yi me da baka da Hausa?
Madalla Abdulfatah, ni yanzu nan inda nake Wallahi barka da shekaran jiya yaron mu guda ya kurto. Ka san abin da wani bukula da nake faɗi, yana gaida wani da wani, yake in ka samu komawa ka ce masu tiya tiya na gaishe su. To ka sani mun san mutanen da muna tare da su, mun san gidajensu da su da kowa mun sani. Me dalilin da yasa ba za a ce sarki wanda aka sani mai gaskiya bane, muna so ka ɗauke ka ba mu zara ta kaza, nan ma ka sarki ka ba mu zara ta kaza, muna so mu yaƙi abubuwan ga, amma ba shi ne gaban su ba. Shi ɗan Najeriya yau idan aka siyasa matsayi, idan ka je kana babatu zai ce kai ba kai ga wurin bane ma, don shi saboda ya mance da yadda wahala ma talaka take. Shi da sai manta ma da ya ke yi idan Allah ya kai shi ga mazhaban mulki. To saboda haka kana ai kira da zaki gare su matan nan, mu ji wasu ware da zanin, saboda ga shi kullum kashe ma ke yi, ana ta mana iyaka, ba mu zuwa wuri kaza, ba mu zuwa wuri kaza. To kuma matan da aka ɗauka da irin zuwa sun nan ɗaya tak ba ta yi magana ba. To ina so ki ja kunyar su da in aka kasa gyara sai da zanin, to gobe ki ga da za mu yi zuwa mu zaɓi mata. Ina muku fata
Kuma mazan za ku zaɓi matan kenan.
Eh, za mu zaɓi mata idan suka yi zanin da in ba a yi daidai ba. To shi kenan.
To jika na gode.
To muna godiya. Haka yake, masu kallon mu, ga dai lambar wannan aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna shigowa cikin shirin kai zai don bada taku guduma dangane da ababen da muka tattauna. Ga kira na farko daga Kwatagora daga jihar Neja, wato Abubakar Dan Hausa kenan, da kuma irin nashi fahimtar dangane da kuma nashi guduma dangane da abin da ya tattauna. Kafin mu je ga masu kallo, ranki da kin ji mai kira da kuma irin bayanin da ya bayar da kuma irin shawarin da ya bayar.
Haka ne. Eh to, maganan da ya faɗa gaskiya ne. A yankin Neja ɗin nan gaskiya 'yan ta'adda sun yawa. Ana zuwa ana ɗauke mutane ana shiga da su daji. To kuma su waɗannan matan da aka ba mukamai, a matsayinsu na iyaye mata masu tausayi waɗanda suke haihuwa, sun san menene haihuwa. Ya kamata su taru su je su sami gwamna su yi masa ƙorafi akan yawan ɗauke mutane da ake yi ana shiga da su daji. Wasu ma da ake shiga da su daji, mata idan aka ɗauke su fyaɗe ake musu. Wasu matan matan aure ne, amma 'yan ta'addan nan ba su damu ba, suna yi mu matan aure fyaɗe. Wata mace tana da ciki za a yi mata fyaɗe. So ina kira ga su waɗannan matan.
Kafin mu kai ga wannan kira ɗin, bari mu ɗauki kira na gaba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To a ranki da ina ganin za ki iya ɗaurawa domin
So ina kira ga waɗannan matan na Neja da aka ba mukamai su taru su je su sami gwamna su gaya mishi, duk da na san ya sani, su ba shi shawara, ranka ya daɗe, wannan yawan ɗauke-ɗauke da ake yi ma mutane, don Allah a san yadda za a yi a shawo kan matsalan nan. Sannan kuma kamar yadda shi jika na yi magana, wai a 'yan ta'addan sun ce muna gaida wani, muna gaida wani, muna gaida wani. A nawa tunanin saƙo ne suke bayarwa saboda mutane su san cewa wane da wanan nan da suka ce suna gaishe su, to suna tare da su. To ya kamata a yi wani abu a kai. Wa'annan mutanen da suka ambaci sunayensu, a je a kama su, a yi musu tambayoyi. Kuma ai ka san cewa an ce mara gaskiya ko cikin ruwa zai yi jiɓi. To a wurin yi musu tambayoyin nan, su 'yan sanda ai sun san aikinsu, za su gano cewa lallai in suna da hannu a cikin wannan ta'addancin da ake, in ma ba su da hannu a ciki, za su gano. Don haka ina ba ku shawara, matan nan na Neja da aka ba mukamai, ku tashi ku je ku sami gwamna, ku zauna da shi, ku gaya mishi cewa to wannan abubuwan da ake yi a Neja ya kamata fa ka yi wani abu a matsayinka na shugaba, a matsayinka na mai wakiltar Neja baki ɗaya. Ka sani cewa a ranka ya daɗe, idan wani abu ya faru ko aka cutar da wani, Allah zai tambaye ka. Don haka mu ma da aka ba wakilci, Allah zai tambaye mu. Tun da ka ba mu, to muna ƙoƙari mu ga cewa mun kare haƙƙin jama'a ne. Ka tashi ka san abin da za ka yi don Allah a taimaka wannan ɗauke mutane da ake yi, ko kuma duk yadda za a yi dai a kori 'yan bandits ɗin nan da suke cikin garin Neja. Ranka ya daɗe, ka yi wannan, ka yi ƙoƙarin yin wannan. To idan suka yi haka, to na san insha Allah mata 'yan uwana to.
Ba san ko za ki ƙarin haske ba da ya ce taimakon da ya yi maganin inji, ya ce wai kawai NAPC yake taimako.
Eh to, injiniya Dr. Kailani ba.
Na bari kafin mu je mu ga wani bisa layi. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abdul Fatah kusa ne dawo.
To, barka da sake dawa, lalle ka yi sa'a ka same mu a karo na biyu.
Yawa, kakana da take bayani, ai ki sani shi yasa na ce maki ya kamata a yi amfani da sarakuna. Ai wanda ka sani dama cewa ka sani sun ce suna gaida kai, ba wai kuna tare bane. Sannan kai kaga ka san wanda ka sani dama ya koma daji, ba ka ganin shi sai da shekara 5 baka gan shi ba, ya koma daji kwata kwata bai mu'amala da kuɗin wanke barayi. Cewa ina gaidawa ne ba wai shine ya zama barawo ba. Sannan kakana sai maganar cewa ya kamata gwamnoni kamar su ya kamata su yi hanyoyi wurin fito da kayan gona. A'a, kakana jiha guda shida, Katsina, Kaduna, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Niger, wallahi ba su buƙatar hanya. Wallahi zaman la yadda aka cusa musu abu da gangan shine suke nema. Bari mu kwatanta miki kakana don na san kin yawo daga Makwa, wallahi tallahi idan kace kana son Kwantagora, tirela abin take sati ɗaya daga Makwa zuwa Kwantagora. Kuma ina so ina kalubalanci duk wanda ya ce ba haka bane a kama ni in gwado wannan wuraren sati ɗaya tirela ke yi, kuma bai wuce kilomita 70 ba. Wallahi sati ɗaya tirela ke bata Kwantagora ba. Idan aka koma Bidda, akwai hanyar da ake zuwa Bidda a zo Kwantagora, yanzu na ake biyo don nan ba ta biyuwa, ta lalace saboda rashin kyan hanya. Idan ka je ta abin da mota ke yi kowace iri ce, idan ba karama ta fasinja ba, kwana 4 ake kwana 3 cikin go-slow daga Bidda zuwa Kwantagora. Ka fito Ibadan cikin dare ka kawo wannan wuri, amma ka zo Bidda a kwana 3. Sai faɗa man wani gwamna zai zo ya kada yana da madahun iko, duk magana su faɗa mana mun san ƙarya suke yi. Zaman lafiya ba ma hanyar duk kin ga wanda da muke to ba shi muke so ba, a bari mu zauna lafiya. Kuma an san da ga maganin zaman lafiya ga a yi shi an ki. Ki sanya wani bari ki a Kwantagora, zan faɗa maki barikin soja, wallahi tallahi da ba ta kai shida. Sannan kuma za ki cimma soja ya kai guda 1000 sun shiga wasu na atisaye. Ina so da basira irin take wanda mai hankali zai ɗauka haka. A cikin dajin gane barayi suke daba ta kai shida, a kuma ciki ake atisaye. To me ya kamata a yi muna?
Gaskiya.
Ina muku fata na kai wani da Allah ta shi kula lafiya.
To, muna godiya ha ila yau dai a baka dan Hausa. Masu kallo, ga dai lambar na aka akwatin talabijin ɗinku. Wasu suna ƙoƙarin shigowa ba sa samu, wasu kuma suna ta shigowa ana samun rashin kyan sadarwa, amma dai za ku iya shigowa cikin shirin da ba da taku gudumawa. Ranki daɗe, a wannan mai kira ya taɓa wasu neman batutuwa da dama wanda ya shafi jihohi guda shida ma da ya ɓangare, misali Neja, abin shafi Kaduna, Sokoto, Katsina, Zamfara.
Sokoto, Zamfara, Kebbi.
Na'am, irin taɓarɓarewar tsaro da ya yi kamari akan wannan, wani kira kike da shugabanni, musamman ma gwamnonin jihohin, da wajen ganin cewa sun haɗu sun haɗa kansu domin magance wannan matsala ɗin a tsakaninsu?
Eh, gaskiya ne. Ina kira ga gwamnonin waɗannan jihohi guda shida da su duba su ga irin halin da waɗannan jihohin suke ciki. Sun daɗe suna shan wahala, sun daɗe ana kakkashe su, an kashe mutane babu iyaka. Akwai wasu gwamnonin wanda lokacin da aka yi kashe-kashen ba su ne wurin ba. To amma yanzu da suka shigo wurin, kamata ya yi su zauna tsakaninsu su yi mitin, su ga menene za su iya yi wanda za su kawo tsaro a wannan jihohi. Wannan tsaro idan kuka kawo shi a jihohin nan, kamar kun tsare iyalinku ne da 'yan uwanku. Ba wai kuna yi ba ne don a'a al'umma wanda ba za ku amfana ba. A'a, al'umma ku ce, 'ya'yanku ne, jikokinku, iyayenku, yayinku, ƙannanku, su ne za ku kare. Kuma su ne ake yi wayannan ta'addanci. Duk da dai idan aka tashi kama mutane, talaka ake kamawa, waɗanda ba su da komi, a je a jikkata su sai sun sai da duk abin da suke da shi a rayuwa, sannan su je su ɗauko 'yan uwansu. To ku yi haƙuri don Allah, kuma ku ji tsoron Allah, ku zauna ku yi wannan mitin, ku san me za ku yi a samu tsaro a wannan jihohin naku. Ya kamata a ce kun taimaka ma al'ummarku. Al'umman nan taku ce, mutanenku ne. Idan kuka taimake su, duk da suna naku, za ku samu lada. So ya kamata a ce don Allah kun sa kun tsananta tsaro, ku kawo mutanen da kuka san za su iya muku aiki. Idan ma Sojojin da sauransu ana ganin sun kasa kamar yadda ake faɗa. Kuna ku haɗa 'yan banga, ku haɗa 'yan sa kai waɗanda su ma suna da irin nasu dabarori da suke kai ga waɗannan 'yan ta'addan suna cin nasara gare su. Ku haɗa kai da su, ku biya su, ku samar musu kayan aiki su je su yi aiki su kore muku waɗannan mutane. Don Allah Eh, 'yan banga.
banga kenan.
Akwai 'yan sa kai, su ne 'yan banga ko? To su ma suna da nasu dabarun yadda suke yi, suna faɗa da waɗannan 'yan ta'addan kuma suna yin nasara. Ko kuma a haɗa da sojojin da 'yan sandan da ma duk wani mai aikin kaki, a haɗa da wa'annan 'yan bangan su shiga dajuka, ƙauyuka inda wa'annan mutanen suke ɓoye, tunda an ce an san inda suke. To in an san inda suke, me zai hana a kai musu farmaki a yi maganin wannan abu? Saboda Allah fa ya kamata mu farga. Wallahi rayuwar nan kankanuwa ce, kowane lokaci ma mutum zai iya faɗuwa ya mutu. Ka yi abin da idan ka je za ka samu kwanciya a cikin kabarinka, in dai har ka riƙe amana, ka kuma kare mutuncin abin da ka faɗa lokacin da ka je kamfen: zan kare mutuncin ku, zan kare lafiyan ku, zan yi muku kaza, zan yi muku kaza. To idan ka sauke wannan nauyin da Allah ya ɗora maka, to wallahi za ka samu sauƙi kai kanka.
To wannan haka yake, Honorable, muna godiya sosai ƙwarai a cikin wannan shiri na Siyasar Mu a Yau. Masu kallo, shirin Siyasar Mu a Yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu saura mana mintuna bai fi 3 zuwa 4 mu karkare shirin ba. Kafin nan zan so in yi wa Honorable tambaya dangane da irin ƙungiyoyinku da kuke da rassa ko ina a faɗin Najeriya, dan wani irin kira kike yi musu domin ci gaba da samun haɗin? Domin ko yanzu zaki ga yawanci waɗannan ƙungiyoyi da suka fito su aka yi siyasa da su, yawanci zaki samu wata ƙungiyar ma babu ita, amma dai ƙungiyar ku gata nan kullum aka je ma'aikatar ku a cike take da mutane, kowa maza da mata, ana ta harkoki.
Haka ne. Eh to, a kira da nake so in yi ma ƙungiyoyi, a kada ku ja da baya kuma kada ku fasa abin da kuke yi. Ita ƙungiya tana da amfani, ko ba komai ana taimakon juna. Ƙungiya tana haddasa zumunci, wanda idan ana tare ana yin abubuwa tare, in wani abu ya taso za a iya taimakon juna a ƙungiyance. Don haka ina ba ƙungiyoyin shawara, kada ku rarrabu don saboda an kafa gwamnati ba a yi muku komai ba. Wata rana za ku iya samu, wata rana za ku iya kai ga biyan bukatan ku, wata rana za a iya yi muku abubuwa, za a iya kiran ku a tuna da abubuwan da kuka yi a baya, a zo a taimaka muku a ƙungiyance. Don Allah kada a ja da baya, mu ci gaba da haɗa ƙungiyoyin nan da haɗa kan ƙungiyoyinmu saboda ci gaban ƙasar nan da kuma ci gabanmu. Bayan haka kuma, kamar ƙungiyoyin da yanzu suke nan, kamar irin ƙungiyoyinmu da kuma ƙungiyar shi Injiniya Dr. Kailani, ko da yake shi ƙungiya wurin kusan 170,000 da wani abu suke ƙarƙashin shi, kuma magana ta gaskiya yana ƙoƙari, yana kula da ƙungiyoyin nan, yana ƙoƙari. Kuma a duk lokacin da ake neman tallafi ko wani abu, yana ƙoƙari yana bayarwa. So don haka ina kira ga ƙungiyoyi da Allah a haɗa kai, kada a gaji, a ci gaba da yin abin da ake dama. In za ka yi abu, ka yi shi domin Allah, kada ka yi domin abin da za ka samu, ka yi domin Allah. In ka yi don Allah, za ka samu lada. So don haka da Allah a haɗa kai, kada a warwatse don saboda ganin cewa gwamnati ta hau ba ta yi wani abu ba. Insha Allah ina sa ran ma za ta yi.
Menene ya kira ki kuma ga gwamnatin tarayya, musamman shi shugaban ƙasa?
Kirana ga gwamnatin tarayya ko kuma kirana ga shugaban ƙasa, ina son don Allah ya dubi halin da ƙasar nan take ciki da mutanen ƙasar nan, halin da suke ciki na rashin tsaro, rashin abinci, rashin aikin yi da sauransu. Ya taimaka ya buɗe hanyoyi da za a ba mutane aiki. Wannan tsaron a faɗaɗa shi, a kai inda ake yin wa'annan ta'addanci, a tura wa'anda ya kamata su je su yi faɗa da wannan ta'addanci, a ba su duk abin da suke buƙata su je su yi faɗa da wannan ta'addanci. Sannan kuma a Akwai rashin ayyuka da yawa, yara matasa. Ba abin da yake bani haushi kamar in ga matasa suna shaye-shaye. Wallahi rashin abin yi ne. In za a ba matashi abin yi, shi ya san yadda zai ya taimaki kanshi, ya taimaki iyalin shi, ya taimaki iyayen shi. To amma bai da abin yi, kullum ya zama frustrated, sai yin abubuwa na crime, a sha taba, a yi wannan, a ƙwace waya. Wallahi duk kuma haƙƙi yana kan shugabanni. In dai ba za ku tattala mutane ku ba su abin yi ba, to duk abin da suka yi na ta'addanci, ku sani Allah zai tambaye ku.
To Honorable, muna godiya sosai. Gashi kin ɗauko bayani a ƙarshe, kuma ga lokaci ya halinsa. Za mu dasa aya na araba shi da muka samu wani lokacin kuma za mu gayyace ki a wani karon insha Allah rabbi. Masu kallon mu duka duka anan za mu ja lizamin shirya. Amma da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai abokan aiki na da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma bakuwar tawa, wato Honorable Kulu Tahir Muhammad, wanda take 'yar siyasa ce, 'yar gwagwarmaya ce daga wato ƙungiyar nan ta wato Injiniya ta Kailani Muhammad, wato shugaban ƙungiyar gamayin sauran kungiyoyi na jam'iyyar APC. Tare da fatan zamu tara da ku gobe.
Confederation of APC Support Groups.
Na to, tare da fatan za mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin ganin sabon shirin. Nake wani fatan mun cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.
Assalam.